Kauri yake waƙa. Na kasance mayaudarin mata, labarin rayuwata zan so a ce ka ji karkenta, hakan ya zamto ƙadarata. Zan duba kyawawan mata cikin sa'anan zan zaɓi wata, zan je in ce ina santa, in sace zuciyar nata, in dinga nuna kewarta, in sa ta faɗa ko mata, in zamto cikin batunata, ko da cikin ƙawayenta suna na za ta ke furta, in ba ta dukkanin gata, faɗi min dukan mafarkanta, har in san komai na sirrinta. Zan yi hayan wasu magabata su ɗan zanta da iyayenta, samari dole su ƙyale ta, wada mata tsantsar ƙaunarta, na ce mata ta zama ƙanwata, ta yarda da ni za na aure ta, ta so ni fiye ma da sarranta, ta bani amanar zuciyarta, in je in ga iyayenta da dangi da 'yan uwanata, lokaci guda sai in barta, bana bari ma in ganta, in yi bulokin nan barta, lokacinta na ɓata, na barta, na canja wa tunaninta, ‘yan uwanta da iyayenta da ƙawayenta sun gaza samun hankalinta, ni ko sai in ji na nemi wata, ita ma kawai na yaudare ta, hakan ne nake wa 'yan mata, ina irga yanzu na manta, sun fi 100 su 'yan matan da na yaudara na ba ɗari rata. In bera fa yana sata, da dawa ma fa da warinta, zanyo batuna ku fahimta, barawo rana dubu zai sata, rana guda ku ji karkenta. Wataran ina a motata, ina tafiya ne akan kwalta, na yin gyaɗiya mai kalar fata, na yi gefe faka motata, sannan sai na ƙara sagunta. Sallama gare ki kanwata, sako na zo na furtata, zuciyata za ki ‘yanta ta, zan so a ce ki zan mata a gare na, hakan ne bukatata. Ta yi murmushi a fuskanta, sannan ta kama hanyarta, ni ko ina ta kallanta da ɗan kyakkyawan fuskata, sannan sai na ɗan bi bayanta, na yi ƙoƙari gare ta, kalamai sun fasa kanta, sannan ta bani nambarta. Yanzu makaranta za ta, in ta dawo zan kira wuta. Zuciya na ta yi satarta, na juya zuwa ga motata, ina jin santa a hantata, sori a zuciya ta zance wayan mani kuma hantata. Kwanakin kaɗan ne babu rata, shakuwa tsakanin ni da ita, na kan kira na zumuryanta, a hankali na bincike kanta, na ji ni cikin soyayyarta, na yi shawara da zuciyata, kawai zan biya sadakinta, domin na ji ina santa, zan aure ta ta zan mata, dan na bar yi wa mata keta, na tura iyaye na gunnata, domin su neman aurenta, faɗi musu duk halayenta, arabi da boko karatunta, kuma ga kyakkyawan ɗabi'unta, kuɗin auren bayayanta, akwatin haɗi na 'yar gata, a tsara nan muni da ita, ina da gidan da zan sata, a hakan ma na gyara sashinta, muna hiran muni da ita, sati 2 ne ya rage a wata, gidanmu ina ta tunaninta, na ɗauki waya na kira wuta, bai shiga switch off number ta, na je gidansa a motata, domin bai shiga wayar tata, a gefe na faka motata, ina kallo ko zanganta, hakan ne kaɗai bukatata, gidansu da kwaɗo a kulle ta, na tambayi yaransu na makwabta, ya ce jiya ne babbar mota, a sa kayansu har da ita, a taƙaice garin masun barta, sannan gidan da ta ce nata, ‘yan haya ne ke a cikinta, unguwan baki ɗayanta, saboda baki aka yi ta, a taƙaice bayani na taƙaita, na tambayi ya zan yi na ganta, ya mun bayani ta fahimta, ya ce diyar da kake santa, ba wanda ya san ma asalinta, kuɗi ta bai wa makwabta domin kawai su zama iyayenta, Jiri nake ji a idaniyata, abin da nake yi wa 'yan mata, kamar wasa yau gashi wata, da gaske nake sannan aure ta, yau ta shiga ta karya zuciyata. Nan take na fada kan kwalta, asibiti nan ne na ka kwanta, ya tabbata lallai na yi wauta. Na tashi na ganni gaban likita da dangi har ma da mata suna godiya gurin likita. Asibiti wai na daɗe a ita sati 6 har na ɗaran mawata. Na tashi da taimakon likita wace Allah ya bashi ikonta. Asibiti nan muka ƙara wata, mu dawo gida cikin mota. A kullum sai na yi zancenta, a hankali na bar tunaninta, lallai kadara ta riga fata. A yau dukan so na barta, na gaskiya ko akasinta, domin abin sai da cancanta. Idan a yau ka kafara ta zai yi wahala kaga karkenta. Shawara maza da 'yan mata, ku gane kamar akwai wauta, ka bar mai san ka ka kama wata, ka yi mata dukkanin gata, daga ƙarke dole ka ƙyale ta. Soyayya ƙwarai akwai wauta, in ka so dole ka yi kyauta, ka so mai san ka karke ta, ku zauna babu tantama tun a farko hakan ne cancanta.